Bala'i. Ga ayyuka ta can, ga ayyuka ta nan, ga katara ta nan, ga katara ta nan. Dole ka bata wace to Allah ko laifi ne maka ne. Shi isa ka yi min ‘ya'ya irin wa'annan, ni ma zuciyata ta dinga ɓaci. Allah ko laifi na yi maka ne yasa mata na ba sa ƙaunan kaza. Ba sa ƙaunan addinin musulunci kuma ka haɗa ni da su. Ba sa ƙaunan a ce musu karatu. Ba sa ƙaunan a ce musu kaza da ka ce musu ga kuɗi farab-farab ga karatu baya-baya. Hmm? To kaga kuwa dole ka kallo farko kalli jikinka tukuna. Ce kai ko na yi wa babana wani abu ne ko na yi wa mamana wani abu ne Allah ya saka min da wannan ɓacin rai. To in haka ne Allah an tuba nake. Ban san laifin da na yi ba, amma ga azaban. To Allah a yi min wannan azaba ta zama iyakacinta kenan a duniya. Amma ita ma ina roƙon Allah, Allah ina so in ga ‘ya'yana suna son ka. Allah ina so in ga ‘ya'yana suna son addininka. Allah ina so in ga matana suna son addininka. Amma gashi na kalla ba sa so. Ba sa ƙaunan addini, Allah duniya suke so. Dole ka duba ka shiga gidanka ka kalli gidanka, amma ba ka cikin gidanka dawo daga lungun da ka koma ka zauna ka dinga ce oh oh. Duk inda za ka ga yara na aikin addini in ka bincika in ka zo sai ka kai ba ɗanka ko ɗaya, kaga duk ladan da za a bayar yaran nan za a bawa da iyayensu. So za a bawa har kakanninsu sai sun mora. Su za su mora. Kai ko naka suna can ga su can. Duk inda ka wajen shi yadda ka san giwan nan, giwan wa giwan zamanin da ta zo rusa Ka'aba. In aka saita ta wurin Ka'aba ya ta durƙusa. Idan aka saita ta daji ya ta wuce. To yawan ka duba ya mu irin wannan giwayen ne. In ma kan shiru kai na abun nan kai baka gani ba kai babu ruwanka kai yayanka don na kirki na je ka kai ne wawa. Kai ne wawa. Shi wannan wanda ka ce baka gani ɗin nan ba, wannan wanda kai ba da za a tambaye ka kai. Za a zaunar da ka ya ce ma ina ɗanka wane, ina ƴanka wane, ina ƴaƴanka duk ya aka yi suka samu irin wannan tarbiyya. Ya aka yi ƴaƴanka ke sata, ya aka yi ƴaƴanka ke zina, ya aka yi ƴaƴanka ke kaza. An baka so ba sa zina, an baka so ba sa sata, an baka so ba sa ƙarya, an baka so ba sa kaza. Kana ina ya aka yi ƴaƴanka suka zama haka? Ka yi bayani in ka fidda kanka shikenan, bayanin da za ka yi mu ba mu za ka yi wa yanzu. Amma dai ka je za ka yi wancan bayanin a can. Ka nemi amsan da za ka bayar kafin a je can. Kuma bai kamata ka ce ni ba ruwana na yi abin da nake iyawa. Kaga har ka hutar da kanka har ka da ka bari a je can tukuna. Allah ce ka yi abin da kake iyawa. Yanzu kai ba ruwanka, kai wuce wuri gaba ko kuma ku tsaya nan. Kaga Allah ya raba ka da su kenan. Ke ce kika haɗa abin da ce to ke tsaya nan. Mun ga abin da mijinki yayi ba da yawunsa ba ne ba, ke ce kika kitsa kaza saboda kaza kaza to shikenan kai yanzu wuce wurin sauran aiki. Tsallake wannan wurin binciken sai ka je gaba. Ke kuma zauna nan. Kafin naki ya zo.
Kamar misali mutum da ke zaune a nan, duk sai da ya koma gida, sai ya shiga zai tara yara ya yi sallah ya yi karatu, amma duk sai da ya bar musu ya dawo kuma.
Ba sa yi. Eh, laifin iyaye ne. Da laifin iyaye kullum ka tashi ka zo ka ce wannan da na tara yara in sa su sallah in sa su karatu ba aiki na ne. Aikin ku ne. Shi isa na fi so idan na wannan aiki ku zo ku ga yadda nake yi. In yayi kyau ku bar mu ci gaba. In ma dai kun hana to za mu ci gaba dai tunda aikin Allah ne. Ba zai mu bar wannan saboda ba kwa so ba. Saboda kana in suka riƙe kaga sun kuɓuta, in suka bar abun asara kayi asara so samu ne abin da ka shuka ka ci ribarsa. To gashi kayi shuka, shuka ta bushe.
Inda lada za ka samu ladan kila ɗan abin da za a baka. Amma dai babu ɗorewa, ba riba, ka kafa abu ya rushe. Ba riba. Ba riba. Ce ka kafa wuri gashi kuna karatu, kuna sallah, kuna menene, ana haɗuwa ruwa da sauransu a fashe. Ka san ba riba, ba ribar da ake so a ci ba ci ba. Ba ci ba. Laisa bi imani. Nan dai ka kumanta kawai abin da duk aka ce ma mutane sai saboda kaza suke aikata shi ba imani. Wa innama zalika shay'un wafaqa ahwa'ahum. Kaga wannan abu ne kawai wanda ya dace da son ransu suka riƙe shi. Fa amanu la li annahu haqqu. Ba su yi imani saboda abun gaskiya ne ba. Bal litilkal ayati, saboda wa'incan ayoyin ne da suka gani, wa'incan mu'jizozi. Su ko wa'incan mu'jizozi ba Allah ba ne ba. Fa ayyu fa'idatin, ina wata fa'ida hasalar da ta samu fi inzaliha a wajen saukar da aya ala taqdiril fardiyya a bisa kaddarawa. Ko da abun ya auku ba fa'ida. Ce ba za mu yi imani ba sai an bulbular da ruwa, shikenan sai aka bulbular da ruwan, sai suka imani suka kama ina imani. Kaga ruwa suka imani da shi. Saboda haka nan sai lokacin da suka gano ce eh kai yanzu na wanda ya fitar da wannan ruwa yana da iko akan kaza, to sun yadda ai wancan Allah shi ne mai kaza. Lokacin da suka gyara imanin su suka fita daga cikin suka nemi Allah gafara irin wannan galatsi da suka yi manzannin Allah, to nan ne. To dai wannan ita ce aya ta 50. Lallai jiya ba za ta shiga ba. Aya ta 51. ولما كان المقصود بيان الحق ذكر تعالى طريقه. ولما كان المقصود، to tunda dai manufan abin da ake so a cimma ya kasance bayanin haqqi, bayanin gaskiya ko can da aka ce can ko da ke littafin mu daban-daban ba da zan ce muku layin farko can bayan da aka ce ana nadhirun mubin, aka ce wa laysa li martabatun fawqa hadhihi al martaba. Sai ce wa idza kana al qasdu manufa bayanul haqqi min al batil ko fa idza hasala al maqsud bi ayyi tariqin kana al iqtirahu al ayat al muayyanati kaza kaza zulmun. To ce to tunda manufa dai kawai abin da ake so a cimma ai bayanin gaskiya, gaskiya ta bayyana. Walamma kana al maqsudu manufa bayan al haqqi zakara ta'ala tariqahu, sai Allah ya ambato mana hanyar yadda ake bayanin gaskiyar nan. Faqala awalam yakfihim, mana fi ilmihim bi sidqika, sanin su da gaskiyarka, wa sidqi ma ji'ta bihi, da gaskiyantan abun da ka zo da shi, wannan bai shi su ba. Ka duba fa su karan kansu sun taru sun ce annabi bai taɓa ƙarya ba. Arne ya tambaye su yaya mutumin kuna ƙarya? Ya ce a'a, ba mu taɓa ganin sa da ƙarya ba. Shekara sana 40 da ɗoriya. Ya ce kai, ba yadda za a yi shekara 40 da wani abu mutumin nan bai yi wa wani mutum ƙarya ba, yau bayan 40 da wani abu yi wa Allah ƙarya. Don haka mai gaskiya dai. Sannan abin da ka zo da shi sun yadda gaskiya ne. To wannan bai ishe su ba, kuma sai sun nemi wata aya. Abun nema bayanin gaskiya, gaskiya ko ta bayyana. Awalam yakfi yani fi ilmihim bi sidqika wa sidqi ma ji'ta bihi anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi wa hadha kalamun mukhtasar jami'u. Wannan wata magana ce dunkulalla, amman fata tattaro fihi, ta tattaro fihi min al-ayatil bayyinati, mu'ujizozi bayyanannu, waddalalatil bahirati, da hujjoji na sarari, shay'un kathirun, abu da yawa. Ta tattaro abu da yawa na ayoyi bayyanannu, ta tattaro abu da yawa na hujjoji ainihin asarari.
Fa innahu kama taqaddama. Kamar yadda bayani ya gabata, itiyanur rasuli bihi bi mujarradihi wa huwa ummiyyun min akbaril ayati ala sidqihi. Ko? Maganar ya gabata wannan. Zuwan manzo da wannan alƙur'ani. Manzo dai an san Annabi Muhammadu ne. Zuwan manzo da wannan musulunci bi mujarradihi, tsura zuwa da shi kawai, wa huwa ummi, baya karanta abin da aka rubuta, min kuma baya rubutawa, min akbaril ayati, na daga cikin ayoyin da suka fi girma ala sadaki. Ko wannan yana nuna tun da gashi ya zo da abin da duniya ta taru a kansa ta samu kuskuren abin da aka rubuta babu. Inda daga wani wajen wani Allah zo, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kuma wanda ya zo da shi bai ma karantawa, bai ma karanta abin da aka rubuta, amma gashi cikinsa ba abin da babu a duniya, abin da ake nema babu. Sannan duk abin da izo da shi ya fi wanda duniya take kai. Mas'ala mas'ala. Wannan kadai ai ya isa a san abin da annabi zo da shi gaskiya ne. To tun da gaskiya ne, to wace mu'jiza kuma ake nema? Wannan aya ake nema? Tun da dai wannan ya tabbatar da gaskiya ne. To wannan ka ajiye ka ce ɗaya kenan. Thumma ajazuhum an mu'aradatihi wa tahaddihi iyyahu aya ukhra. Sannan kasawansu yin fito na fito da shi, su yi muƙawama da abin da annabin ya zo da shi sun kasa. La ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsanu tafsira. Ba su zuwa maka da wani misali da za su buga maka sai ka zo musu da gaskiya wanda ya fi kyau. Sun kasa yadda za su fito da su zo da maganan da za su iya warware abin da annabi ya zo, sun kasa. Ajazuhum an mu'aradatihi wa tahaddihim iyyahu, da kalubalantan su kuma ma ba su ba in kuna shakka ku zo da irin su, ku zo da sura kwatan kwatan sa. Ai masu fasaha ne ku, masu balaga ne ku. Ai ba su wai ba su jarraba ne ba, sun jarraba abun kasawa su kai. Mutum nawa suka tashi za su kwaikwayo Qur'ani sai su zama abun dariya. Shi ma ayatan ukhra, kama ayat biyu ithnani, tunda don da yake rubutun haka kai shi, don da a ce da sakin layi aka dinga sakin layi, wancan an ɗauke shi itiyanur rasuli bihi bi mujarradi wa huwa ummiyyun min akbaril ayati ala sidqihi. Wannan kaɗai ta ishe ka nuna Annabi Muhammadu gaskiya ne. Ita wannan kaɗai ya ishe ka kai yawo da ita duk duniya. To wannan ka ƙara, to ma kuma ya ƙalubalance su zo da irinsa, sun kasa. Kaga shi ma wata mu'jiza ce daban. To kuma wace mu'jiza kuma ba suke nema daban banda wannan? Banda nan, thumma zuhuruhu wa buruzuhu jaharan alaniyatan yutla alaihi. Sannan banda wannan, na uku bayyanansa. Lokaci guda musulunci ya bayyana, ya ɗaukaka akan duniya, akan duk wata aƙida da take ta. Wa buruzuhu, da fitowansa fili, ga inda ya fito, wanda ya fito daga maraya ya bullo, amma yau gashi ya take gwamnatin Makka, ya take gwamnatocin duniya duka sun koma ƙarƙashinsa, sha'u am abau. Bayyanansa wa buruzuhu jaharan alaniyata yutla alaihi, shi ma aya ce daban. Wa yuqalu huwa min indillahi, kuma ana gaya wa duniya walau karihal kafiruna, wannan tsari daga Allah yake. Kada azharahu rasul, kuma annabi ya bayyana shi shi kadai. Wa huwa fi waqatin qalla fihi ansaruhu, a lokacin da bai da mataimaka. Masu taimakonsa kwana nawa ne?
Wani na cewa shine na huɗu, wani na cewa shine na bakwai, wani na cewa shine na biyu. Wata ita ce ta farko. Wa kathura mukhalifuhu, ga yawan masu saba masa, masu neman take shi. Wa ada'uhu, amma ina malam bai taku ba. Haka ya bullo sai da ya ɗaukaka. Ba wai kai ne in ka tashi kila za ka buɗe makaranta, ka tara jama'a kana karantar da yan yara, kila ma wan baban ku zai tashi zazzage ka ce ban san wannan shirme. Shi ikon Allah. Ya buɗe ne na shirme. Cikin yayanka akwai mashaya, cikin yayanka akwai kaza, amma su ba zan ba sai shirme ba, sai ni da nace ku zo ku bi Allah. Mala alama ne da ka ce nasara. Can gidansu taso ma, nan gidansu taso ma, kai haƙuri ka ci gaba da yi, kai dai ka tabbatar da abin da kake yi daidai ne. Ana shiga wata kwanan da ka ji ta dugu-dugu baka gane ta ba sosai, ko ma ka tambayo, ko shakka kakka yake da shakka. Falam yukhfihi, bai ɓoye shi ba. Walam yathni dhalika azmahu, wannan bai tankwaso da himmarsa ba. Inda za shi nan haka ya danno duk barazana masu barazana, duk karkaɗa ganyen masu kaɗa ganye, zuwa yake, gangarowa yake. Hawa wanda ya ɓoye ma sai dai fita da gudu, ba wanda ya tsayar sai dai wanda ya zo ya ba da kai. Bal sarraha bihi, ya fito fili da wannan magana ɗin a ala ru'usil ashhadi, a gaban jama'a. Wanada bihi, yayi kira bainal hadiri wal badi, tsakanin yan binni da yan ƙauye, bi anna hadha kalamu rabbi. Cewar wannan alƙur'anin, wannan tsarin zancen Ubangiji na ne. Fa hal ahadun yaqdiru ala mu'aradatihi? Shin akwai wani da ya isa ya ce yau zai tare shi, zai hana a yi? Zai fito ya ce ba za a yi wannan addinin ba? Ha, ya yi kaɗan. Aw yantiqu bi ibaratihi, ko ainihin zai yi magana da irin ibararsa, ma bi mubaratihi kai, yayi magana wajen yin mubarati, yankewa daga gare shi. Aw yastati'u mujaratahu, ko zai iya ja in ja da shi? Wane mutum? Magana ne na tsitsinke ta. Fa hal ahadun yaqdiru ala mu'aradatihi? La. Aw yantiqu bi mubaratihi? La. Aw yastati'u mujaratihi? La. Thumma ikhbaruhu an Qasas al-awwalina. Daga nan ya ɗauko mana labarin mutanen farko. Wa anba'us salifina, da maganganun magabata. Wal guyubil mutaqaddima, da gaibobi waɗanda suka gabata, abubuwa da suka wal mutaakhira, ma'a mutabaqatihi lil waqi'i, tare da kasancewansu daidai yadda abu ya ku. Duka daga na karanta a ina na ku ya tsaya?
أو يستطيع المداواة.
Mujarati aw yastati'u mujaratihi, duka nan babu. Eh, akwai masu akwai bugun ne daban-daban. Eh, tun muna mu akwai. Eh, to akwai saura kuma akwai wannan ina dan tsakiya. Wannan haimanatu ma sakin layi ne. Eh, sabon sakin layi ne. Wannan dai za a ce layi ɗaya da ɗan rabi. ثم إخباره عن قصص الأولين وأنباء السالفين والغيوب المتقدمة والمتأخرة مع مطابقته للواقع. Nan kaga ai shimfiɗan wancan ɗin ne ma. Thumma haimanatuhu ala al-kutubi al-mutaqaddima wa tashihuhu lis-sahihi. Sannan littafin ya tattaro shi ne haimana al-muhaiminu, ainihin tattarowansa littafan da suka gabata. Komai abin da ke cikin littafan na annaba Allah sai da aka rego su, Wa tashihuhu, da inganta ingantattun da ke ciki, lissahihi, wanda aka ƙara aka cire shi. Wanda mabiya wancan sun ƙara na ƙarawa, sun cire na cirewa, sun daɗa da daɗawa, aka ɗauko asalin dokar aka maishe ta yadda take. Wa nafayu ma udkhila fihi, da kore abubuwan duk da aka shigar cikinsu. Min at-taharifi wat tabdili. Thumma hidayatuhu li sawa'is sabili, sannan shiryatarwarsa ga miƙaƙƙen hanya, fi amrihi wa nahyihi, wajen umarninsa da hanawansa. Fama amara bi shay'in faqala al-aqalu laitahu lam ya'mur bihi. Ɗaya kenan za a ce. Alƙur'ani bai yi umarni da wani abu ba. Faƙala al'aƙalu, hankali lafiyayye, aƙalun salim. In ji mai nuniya ko? Ko aƙalun sarihu ne? Salim ne ko abun nan ne ke ce aƙalun salim a cikin igasa ne, amma aƙalun sarih. Babu wani abu da Alƙur'ani ya umarni da shi, hankali, tsantsan hankali lafiyayye ya ce laitahu lam ya amur bihi, ina ma bai yi umarni da shi ba. Sai dai hawa. Hawa ce za ta ce don me ina ma da bai umarni da wannan ba. Tunda ta azumi na wani na ganin ina ma da ba a ce a yi azumi ba, mutane su ci abinci su more. Ko kusan ma za ce dubbanni. Akwai yanzu haka magana da ke akwai musulman da za ka ga ba sa azumin din. Ba sa azumin da tawiloli marasa wanda ke ba karɓaɓɓu ba. To amma duk mai hankali ya ce kai, azumin nan ya dace, kai an yi hikima a azumin nan. Da ka ba da umarni da shi. Wala naha an shay'in faqala al-aqalu laitahu lam yanha anhu. Addinin musulunci bai hana wani abu ba. Hankali ya ce ainihin ka ina ma da ba a hana shi ba. Ka dubi yayin da aka hana shan giya. Ai duk hankali ya ce gaskiya ne. Wannan bukon da aka hana shi. Tunda yana sa kaza, yana sa kaza. Bal huwa mutabiqun lil adali wal mizani wal hikmati al ma'qulati li dhawil basair wal uqul. A shi umurnin Allah, ma'ana wannan tsari na Allah yayi daidai da gaskiya, yayi daidai da mizani, yayi daidai da hikima. Ma ainihin al-ma'qula li dhawil basairi, ga ma'abota tunani, wal uqul. Banda nan shi wannan tsari na Allah, banda wannan tun inda aka ce ainihin fama amara bi shay'in faqala al-aqalu laitahu lam ya'mur bihi, wala naha an shay'in faqala al-aqalu laitahu lam yanha anhu, bal huwa mutabiqun lil adali wal mizani wal hikmati al ma'qulati li dhawil basairi wal uquli. To banda manan, banda ainihin mutabiqun lil adali, ko yi daidai yake da gaskiya, thumma musayaratul irshadatihi wa hidayatihi wa ahkamihi li kulli halin wa kulli zamanin bihaisu la tasluhu al-umuru illa bihi. Can kaga mutabaka ko yayi daidai da gaskiya duk wani umarni nashi da wani hani nashi. To banda nan kuma ya tafi tare musayara irshadatihi, karantarwar musulunci ya tafi tare tare ainihin wa hidayatihi da shiryatarwar musulunci wa da hukunce-hukuncen musulunci ya tafi daidai da likulli halin, ga kowane matsayi da za a hau. Duk matsayi da za ka shiga za ga ba abin da idace da kai addini da shi sai musulunci. Mulki ne, kuɗi ne, ƙarfi ne, duniya ce, jama'a ne, Wanda iri ne duk halin da ka shiga ba abun da ya fi cancanta ka tafi da shiryatarwarsa da hikimarsa irin addinin musulunci. Shi ne ce musayaratu irshadatihi. Shi karantarwansa yana tafiya ne wa hidayatihi wa ahkamihi li kulli hali, li kulli zamani. Ba a wuce shi sai dai a kai shi. Wa kulli zamani bihaythu la tasluhu al-umur. Ba a wai maganan ka ji jahili na ce yanzu an ci gaba. Da ne musulunci ake kaza, ce haba jahili kariyo, sai dai ku a ci gaba a kai ga musulunci. Amma babu wani ci gaba da za a ci an haura musulunci, ba abun da babu shi a ciki. Ma farratna fil kitabi min shay. Hakkin jahili yayi tambaya. Amma ban ce wani akwai wata fasaha, akwai wani technology, akwai wani menene da ya haura musulunci, ba shi. Daidai yake musayaratu irshadatihi. Ainihin karantarwansa ya tafi daidai da hidayatihi da akami li kulli hali wa kulli zamanin bihaisu la tasluhu al-umur. Abubuwa ba za su yi kyau ba illa bihi, illa bil islam, illa bil qur'an. Fa jami'u dhalika, dukkan wannan an hada, yakfi man arada tasdiq al haqq. Ai ya isa mai neman gaskiya. Don mai neman gaskiya ha wannan ya ishe shi. Sai ka yakfi man arada tasdiq al haqq an yusaddiqa hadha. Famaza ba'da al haqq illa dalal. Wa amila ala talabil haqqi, yayi aiki wajen neman gaskiyan da aiki da ita. To Allah ka nuna mata mana ita, ka nuna mana shi kai gaskiya namiji ne, ka ba mu iko bin shi. Ka nuna mana ƙarya ita kan mace ne, ka ba mu iko ainihin guje mata. Fala kafallahu man lam yakfihi alquran. Allah kada ka tsaya wa duk wanda Qur'ani bai tsaya bai ishe shi ba. Bayan mutum yana ce hasbi Allahu, ay kafani Allahu, Allahu kafini. To ya Allah kada ka tarewa duk wanda alƙur'ani bai wadatar da shi ba. Bayan alƙur'ani yana neman wata shiriya daban, imma daga Majalisar Ɗinkin Duniya, hawa imma daga wani gari manyan garuruwa na duniya, wannan mutum ya Allah kada ka tare masa, ka bar shi ya halaka inda zai halaka. Du'a'i ne ga duk wanda ya ba tsarin Alƙur'ani. Fala kafallahu man lam yakfihi alquran, wala shafallah man lam yashfihi alfurqan. Allah kada ka warkar da duk wanda Alƙur'ani bai ishe shi waraka ba. Wa man ihtada bihi waqtafa, ainihin ya shirya da shi ya wadatu da shi. Fa innahu qur'ani rahmatul lahu, rahama ne gare game shi, wa khairun alheri ne. Falidhalika qala inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Fa innahu rahmatul lahu, ra'a na dawo gare baya ko, wa dhalika lima yuhassiluna fihi min al-ilmi, saboda abin da mutane ke samu cikin sa na ilimi. Malam ko karatun da muka yi ce za ka tace abubuwan da muka fahimta a yau, ai na je sai gobe kafin ka ƙare. To sai dai kila mutum yana zaune ne shi ana ga abin da ake karantawa daban, shi hankalinsa na can wani abubuwa da ake faɗi daban. Min al-ilmi al-kathiri wal khair al-ghazir, da alheri mai yawa, wa taskiyatul qulub, da wanke zukata, wal arwahu, da rayuka, wa tahiril qaqaidi, da tsarkake aqidodi, wa takmilil akhlaqi, da cikata halaye, kammala halaye masu kyau, wal futuhatil ilahiyya, da nasarori na Allah Tabaraka wa ta'ala, wal asrarur rabbaniyya. Aya ta 52.
Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Sai ka faɗa musu kawai a Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Ne yanzu ba dai kun ji ba, ba dai kun gane ba, to shikenan ku je, Allah ya isa kuma sauran. Fa man sha'a falyumin, fa man sha'a falyakfur. Eh, in kun ga dama ku karyo mu bi gaba ɗaya, in kuma ku ga ki shikenan. Iyaka abin da annabi zai yi kenan. Fa ana qad istashhadtuhu. Ce ni na kira Allah ya min shaida. Na gaya maku kuma kun ji kuma kun gane. Fa in kuntu kadhiban, in ƙarya na yi muku, ahalla bi ma bihi ya ta'tabiruna. Ahalla bi. Allah ya sau in me yake da suna, in na yi muku ƙarya to Allah ya saukar min abubuwan da zai zama, abubuwan da zai zame muku wazi da shi. Wato annabi abin ya kai shi ƙarshe kenan. Ya ce wace in na in maganar da nake faɗi kuna ganin ƙarya ne, to Allah ya sauka ya ɗoro min abin da za ku wasu da shi. Za ku gano cewa eh lallai ƙarya ne. Tun da kaga aka ce ainihin lakafa wancan, ai ka san magana ta kai ƙarshe. Tunda magana ba wasa a ciki, abu ne ido ya yi ja, muƙabala ta kai ƙarshe, an yi zuru-zuru kawai, yanzu ana jira ne ta ko ina kawai mai ku. Ce in da mutum Ƙur'ani bai ishe shi wato Allah kakka tare masa. To saboda haka nan shi kuma ya dawo kansa ce in ƙarya nake muku, in na yi muku ƙarya to Allah ya saukar min abin da zai zame muku wasi. Wa in kana innama ko yu'ayyiduni, wa in kana innama yu'ayyiduni, in ya zan yana taimako na ne, wa yansuruni, wa yuyassiru li al-umur, ina sauƙaƙa min, faltakfikum hadhihi shahadatu jalila min Allah. Wannan ya ishe ku. Hadhihi shahada faltakfikum hadhihi shahada, wannan shaida ta ishe ku aljalila min Allah. Ma'ana kenan idan ba daga Allah nake ba, to Allah ya ɗoro min karyewa ko wata masifan da ya ishe kuwa zai ku ci ga irin ta nan, tun da ya mana ƙarya ga kaza a same shi. In kuwa kai ba ɗoro min wannan ba, shikenan sai Allah ya taimake ni, na yi nasara a kanku, lamarina ya ɗaukaka, lamarina ya bunƙasa. To bunƙasa da na yi, taimako da Allah ya saukar min ya zame muku shaida daga Allah nake, ku yi mani da ni. Har yan gane? Eh? To, nam.
Wannan mutum aboki da aboki iri da haka shi ya sani yana da gaskiya kuma ya karanta kuma ya ji, amma shi ya yi kuma shi yana da gaskiya, to ya kamata ya shi zai yi wannan.
Keki? Eh, kai ba fa kowa da ƙaramin abu ake yin wannan ba. Akwai abokinka wanda kawai raina ka yi, shi na gaba kai saka gaya masa gaskiya ne ba kawai. Gaga ne ko ba za ka ɗauka kowanne mutum ka ce za ka yi faɗa da shi akan haka ba. Za ka manta ka dubi shekarunka, ka dubi irin yadda kai ma karan kanka yadda kake addini. Amma kai ma kana taɓa alli taɓa danƙo, wani lokaci ƙiri-ƙiri za ka ji ka shiga cikin hawa. Wani hawa ne kawai ɗauke shi, wani na baƙin ciki, yaushe kana kan ku ɗaya amma lokaci guda gashi mutane kowa sai dawo wurinka haushi ya kama shi dinga gaba da kai. To kai gaba da shi a hankali, bai gane ba, shi ne ake wa du'a Allah ka ganar da shi, bai san da gaske nake ba ne. Ka gane ko ba a ko ina za a ɗora wannan ba. Akwai wanda ya gane ya yi mai shi kawai gaba ɗaya gaba yake da kai ba za a yi ba. Shi ko wancan in ka cire yar wacce hasadan ko ka cire wani mukami, to me faɗan ka da kai ba wannan kawai zauna kai. Zai ce to shi kenan kai mutumin kirki ne yanzu. Wani abincinsa za ka ba shi ku ci tare, in kuka ci tare shi kenan gaba ta ƙare. To wannan akan abinci ka je kana faɗa da mutum? Hatta kai a yi tsine-tsine? Ha, sai abin da yake na gaske. Wani kun taso tare, shi yana ganin da can ko a gida ma ya ma fi ka, menene ɗinka? Sai aka wai gari lokaci guda yau ka zo limamin garin kuma na cewa malam ya aka yi kaza kaza. Kana in fa ban iya ba lokacin aka tara ka, aka ɗan abun nan ɗinka, to ya koma gefe kaga ya taso ina gaba da kai, sai ka yi haka yi tunani da kan ku ɗaya ne yanzu ka haura shi. Kai masa fata Allah ya ganar da shi. Kuma kai ma ka dinga ƙoƙarin yi nuna masa abubuwan da so ake a gane, ba so ake a faɗa ba.
Inda faɗa ne aka saukar kawai, za a saukar da faɗa ne sai ce kawai kowa ƙasar da shi ayi faɗa. Ba faɗa ne ba, ba neman faɗa. Sai lokacin da aka tsaya tsayin daka, mutanen nan sun gane tsayin daka ba za a yi musulunci. Haka mun yadda wani sarki wa wani yaro ya ce gaskiya alhamdulillah malamin ku ya karantar da ku kuma ya dora ku kan harka mai kyau. Ku zauna ku koya mutane addinin musulunci babu dare babu rana. Sannan ku gina makarantu, ku karantar da 'ya'yan mutane. Sannan ku gina masallatai, ai ta sallah a ciki. To amma mu yanzu masallacin da kuke ku tsaya a haka sai mun gama na mutu. To kaga wannan ya zaka da wannan? Kila ma baka ce abin da aka ce ba. Wani yabo ne mai kama da zagi. Eh? Sai da i jingina masa, ya jingina wa malamin su da ya koya masa irin wannan abu. Ku yi karatu, ku karantar, ku gina makaranta, ku karantar da 'ya'yan jama'a kyauta, ku yi masallaci, a raya masallacin a yi ta sallah. Ce to domin ji malamin ku ya koya muku abu mai kyau, amma yanzu naka a dakatar da shi haka. To kaga irin wanda ka ce a to ba za a dakatar ba. Inda haka ne. A yanzu dole za a yi. In ma dai ni in mutu ko kuma ko na mutu za a lura. Tunda ba hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Ni ma tunda a yayin da aka haife ni uwata ma bata ce min ba je kai kaza, yanzu lokaci guda ne Allah na tsakar na ga Allah ya ganar da ni na kama zan yi. To na tabbata akwai dubuna da Allah ya ganar. Ba ni kadai ne ba, suna nan da yawa. Amma gini kam za a yi wannan gini. Sallah kuma za a yi wannan sallah. Kuma karantarwa za a yi wannan karantarwa. Ba wanda ya sau in wannan ta kama in akan wannan ne za a yi faɗa, to yanzu za a yi faɗa. Amma ba irin na abokai ba cikin gida kuna zaune tare kuna menene ta ce wannan ba irinsa ba ne. Saboda haka nan wannan nasara ta ishe ku cewar gashi Allah ya taimake ni, na yi nasara, na kama kaza, na aikata kaza. Ku yi amfani da wannan nasaran ku gaskata gaskiya. Fa in waqa fi qulubikum, in wani abu ya auku a cikin zukatanku, anna shahadatahu, shaidawar Allah, wa antum lam tasma'uhu wa lam tarawhu. Misalin abu ya zo da ku cewar ainihin wannan fa in waqa fi qulubikum anna shahadatahu la takfi dalilan kenan, bai ta isa hujja ba. Shaida Allah a wurin ku bata isa hujja ba, dalilin ku ba ku ji daga bakinsa ba yana magana, kuma ba ku ga Allah ya bayyana ya ce wannan ɗan taluke ne na turo shi, ba ku ga Allah ba. Sannan ba ku ji maganan Allah ba. Wannan ya jajjau kuka ce ku wannan shaida Allah bata isa ba, la takfi dalilan. Fa innahu, sai mu ce muku, ya'lamu ma fis samawati wal ardi. Ai Allah yana sane da sammai da ƙasa. Wa min jumlati ma'lumatihi, daga cikin tarin ilimin Allah, hali wa halukum. Ya san halina, ya san halinku. Wa maqali lakum, da maganganun da na yi maku. Falau kuntu mutaqawwilan alaihi, inda kirkira ƙarya na yi akan Allah, ma'a ilmihi, tare da sanin sa bidhalika, wa qudratihi ala uqubati, yana da iko kan yimin uquba, lakana qadihan fi ilmihi, ai da ya zama na ƙasa a ilimin Allah wa qudratihi wa hikmatihi. Ya san ne makaryaci ne ƙyale ni, kullum ina masa ƙarya ya ƙyale ni. Allah bai ce zai haka ba, Allah ba zai haka ba. Kama qala ta'ala, wala taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Inda wani manzo zai shirya wata ƙarya, da wani mutum zai shirya wata ƙarya a kaina ya ce ni na aiko shi, la akhadna minhu bil yamin, da mun masa kamun ƙarfi, da mun kama shi da dama, thumma laqata'na minhu alwatin, mu tsinke masa laka. Wallazina amanu bil batili, wa'inda suka yi imani da ƙarya, wa kafaru billah, suka kafirce da Allah, ula'ika humul khasirun, wannan su ne asararru. Haisu khasirul imana, inda suka rasa imanin su billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, duk sun rasa su.
Wa haythu fatahumun na'imul muqim, inda suka yi asarar ni'ima zaunanniya. Wa haythu hasala lahum, inda ya same su ainihin fi muqabalatil haqqi as-sahihi, wajen suka yi fito na fito da gaskiya ingantatta, kullu batilin qabihi. Suka kwatanta gaskiya da ƙarya. Wa fi muqabalatin na'imi kullu azabin alimi. Fa khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamati. Wannan na jiya kenan, sai na yau. Dam.
Sai wurin da aka yi wannan ibara inda yake kama a da shay'an shay'in qala lima.
Eh, to inda na ta maimaita wannan ko na zuwa na gano inda kake magana. Na yi ta maimaita wurin. Sai dai baka riƙe ayan ba. Fama amara bi shay'in faɗi.
Wa'annan ibarorin da ya
Faɗo faɗi ji. Faɗi mu ji.
Kama amara bi shay'in wa qala al-akhu.
Laitahu lam ya'mur bihi.
Duka wannan magana kawo sai inda ya karkare magana shi ya maganan Hausawa yau da suke cewa shari'a saɓanin hankali.
Ah, wannan ai kuskure ne. Shari'a daidai take da ingantaccen hankali. A ko'ina yanzu ba gani ba, idan ka ce in an ce baka za ka ji ana cewa mun san Allah da dalilun naqali wa dalilul aqali. Baka karanta Minhajul Muslim ba? Yace mun yi imani saboda adillatul aqaliyya wan naqaliyya. Sai a kawo naqali a ce maka faɗin Allah, faɗin manzon Allah. A kawo maka akali kaza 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 kaza. Wannan magana ta Hausawa ba daidai ba ce ba, kuskure ne. Shari'a tana daidai da ingantaccen hankali. Eh, akwai hankali mai hawa. Dama can kaga nan za ku sake gane cewar hankali da hawa ofis ɗinsu ɗaya. Hawa. Ga kujerar wannan, ga kujerar wannan mujazi. Duk inda hankali ya tashi zai taho, hawa za ta danne shi. Sai ta murɗe shi, sai ta gabatar da shi, ta yi da shi wani wurin. Amma in ya yaki ce hawa, hankali ya fita tsorarsa, lafiyayye ne. To a haka yake. Na.
Na ga mutum da biyu yake wa min jumlati ma'lumati hali wa halikum wa maqali lakum.
Eh, cikin abin da Allah, ilimin Allah ya san halina. Tunda Allah ba ya san dukan komai ba. To daga cikin abin da sani ya san halina, ya san halin ku.
Wa maqali lakum.
Me? Eh, shi ne maganganun da nake gaya maku. Dai abin da kuke so ba zan ƙaba yau ba za a yi a wannan ba. Na jiya ne wannan. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.